Jagora, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, Sanata Dr. Abdullahi Adamu, Sarkin Yaƙin Kafi, da sauran 'yan National Working Committee da suka taho, mai girma mataimakin gwamna na jihar Gombe da kuma mataimakin gwamnan jihar Yobe wanda ya wakilci gwamnan jihar Yobe, sanatocinmu na gida da baƙi, da kuma 'yan majalisar wakilai na tarayya, kakakin majalisar dokoki da membobi na jam'iyya na majalisar dokoki na jihar Gombe, ɗan uwana takwarana daga jihar Bauchi, Air Marshal Sadiq Baba Abubakar, da kuma sauran manya-manyan dattawa na jam'iyya, musamman 'yan kwamitin zaɓe da aka kafa aka rantsar yau, sauran jama'a, iyaye na jam'iyya, dattawa da samari da mata, iyayen tafiya, 'yan jaridu maza da mata, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, yau rana ce ta musamman, ranar da aka sake caji mu kuma mai da batiran mu sababbi fil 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 domin mu kama sabon aiki. Mun gode Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi. A wani karo mun leko an ce ba za mu kai ba. Allah ya taimake mu, jam'iyyar APC muka kafa gwamnati, muka kafa 'yan majalisu da na tarayya da na jiha. Abin da muka rasa 'yan kaɗan ne kalilan, kuma insha Allah wannan karo cikin ikon Allah daga sama har ƙasa 100%. Saboda haka, mai girma shugaban jam'iyya, ka shigo Gombe State tun daga airport har muka tsaya APC Square, muka shigo tsakiyar gari, muka zo ga wannan fili. Idonka ya gane maka. Jam'iyyar APC a Gombe, insha Allahu, mun zama madika ture. Muna nan cikin ikon Allah. A hakan sai Allah ya ƙara mana ƙarfi. To, dama za ni ne tattar da muje. Saboda haka mun ƙara ƙarfi, mun ƙara ƙaimi, mun ƙara azama. Muna maraba da sauran waɗanda suka dawo gida, muka haɗu, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe cikin ikon Allah. Sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi da yardan Allah. Muna maka albishir da cewa mun yi aikin alheri a jihar Gombe. Mutane, musamman talakawa masu zaɓe, sun aminta da mu. Muna da yaƙini a zuciyarmu cewa za mu maimaita abin da muka yi, kuma za mu fi abin da muka yi wancan karo da yardan Allah. A sabili da haka, ina kira ga 'yan jam'iyya, musamman waɗanda muke cikin takara, mu tashi mu tsaya, dare ya yi, gari ya waye. A yanzu da yau rantsar da kwamiti da aka yi da kuma ƙaddamar da kamfen da aka yi, insha Allahu za mu kama aiki kenan ba dare ba rana. Dama ba ma tsoron mu zaga, ba gundumar da ba za mu shiga ba, ba ƙaramar hukumar da ba za mu je ba, ko dare ko rana, domin mu da gidanmu ba sai mun yi sallama ba, da yardan Allah za mu shiga. Ba ma tsoro domin mutane sun aminta da mu, ko mun tabbatar za mu yi abin da ya kamata, saboda haka mutane sun ƙara aminta da mu. Ina kira da sauran dukkan 'yan jam'iyya, mu haɗu, mu ginu. Shugaba ya mana jawabi, haɗin kai ya wajaba kanmu domin mu gudu tare mu tsira tare. Saboda haka a zo a tsaya a jajirce mu yi wannan gwagwarmaya kamar yadda aka saba. Shi shugaba kwamanda ne. Na tabbata yadda aka bani tuta, to na riƙe kwamanni, na riƙe babban mashin da za mu yaƙi da shi. Sauran 'yan takara da suka kewaye ni nan, dukkan su kowa shi ma a bataliyarsa kwamanda ne. Ba gudu ba ja da baya, za mu tafi komin zafi, komin sanyi, komin dare, komin rana, komin iska, komin hazo. Muna ma albishir da ikon Allah cewa za mu kai ga nasara, domin Mun yi itifaki ko mun bar wa Allah daren tun daren da aka yi aka tsayi waye gari, muka ce nasara daga Allah. Nasaru min Allah wa fatahun qarib wa bashirul mu'minin. Mun tabbatar da cewa Allah zai kai mu ga gaci, ko mun taru akan Allah, hanyar Allah. Wa atasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Ku tsaya akan hanya, mu yi tafiya, mu gudu tare, mu tsira tare. Kun sani jam'iyyar APC jam'iyya ce da aka gina ta bisa haɗin kai, jam'iyya ce da take da alamu na haɗin kai, tsintsiya madaurin ki ɗaya. Na ja kunnen mutane cewa a haɗu, a haɗa ƙafa tsaf a tsaya. Ni dai a matsayina na kwamanda ba na so ne na shiga ina yaƙi ina daga in jiyo in ga babu sojoji a bayana. Kun mini alƙawari, kun mini alƙawari, kun mini alƙawari. To ba gudu, ba gudu, ba gudu. Nasara, nasara, ko yau, ko yau, ko yanzu, ko yanzu yanzu, ba gudu, ko gezau, ko gezau. Da girma shugaban jam'iyya, mun maka alƙawari sai a dawo. Let me, on behalf of the entire people of Gombe State, especially those of the APC fold, thank you, Mr. Chairman, and members of the National Working Committee, members of the National Assembly, our special guests, ladies and gentlemen. I've been asked to just revisit my message in English so that the people that are outside, especially our followers who cannot understand us, to know what we did. You've seen for yourselves. Today is a special day for the APC, especially in Gombe State, because in the presence of our national chairman and members of the National Working Committee and delegations from various states, especially our neighboring states, the governorship candidate of Bauchi, the governor of Yobe State, ably represented by the deputy governor, and members that are here, that will come to receive those that join us and will come to launch our campaign by receiving those that have joined us recently in the APC, which means we work stronger and we shall deliver. We have no fear, Mr. Chairman. Coming through Gombe town, you saw for yourselves. You saw for yourselves what the APC has achieved. You saw happiness on the faces of our people, and you saw happiness in the eyes of the general public. We want to assure you, Mr. Chairman, that we shall not fail you as a party. We shall not fail you as candidates. And by the grace of Almighty God, we won all the members of the Senate and the National Assembly in the last 2019 elections. We won 19 out of 24, meaning there were just a few. And now we are determined to deliver 24 over 24 of our members of the State House of Assembly. By God's grace, the history and story of any other party in Gombe State will be buried. There will be no more parties but one party, APC. We are the dominant party and we shall deliver. We have no fear because God is with us and God will deliver us. We've been able to deliver on our promises. We've been able to deliver on our manifesto. 99.9% of what we promised we have achieved, and that was people are confident and they will follow us to the next battlefront. 2023, God willing, is going to be APC all through, from head to toe. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, inshallah, will be the president of the Federal Republic of Nigeria. Muhammadu Inuwa Yahaya will be the governor of Gombe State in 2023, inshallah. Senator Muhammad Danjuma Goje From Gombe Central is our candidate, and inshallah we shall succeed with him. Senator Lidani is our candidate for Gombe South, Joshua Lidani. Senator Saidu Ahmed Alkali is our senator for Gombe North. We have Honorable Victor Mela Danzaria, Balanga Billiri Federal Constituency. We have Honorable Simon Karu Isha. We have in the Central Usman Bello Kumo. We have Honorable Shaibu Umar Galadima. And we have from Gombe North Abubakar Yarima, Yarima Gadam. And we have the one and only, the one and only, the mother of the whole folk, and inshallah the conqueror.
Inshallah. Inshallah.
Another Queen Amina has emanated from Gombe, Your Excellency. And we shall support her to deliver because she has been delivering. The Kunafada Aisha Jibril Dukku. All the 24 members of the House of Assembly, inshallah, from the Speaker until the last member of the House, we shall deliver 24 hours, inshallah. And we know for sure we have your support, we have your backing, and we have the backing of the entire APC family. God willing, we shall conquer. We start to conquer because our army is formidable. We have everything that it will take for us to deliver, inshallah. We thank you so very much, Mr. Chairman, for coming to join us in this struggle. And we, inshallah, will deliver after the elections. You come to celebrate with us. We thank you so very much, and God bless us all. God bless the Federal Republic of Nigeria. God bless APC. APC! APC!